Da yake faruwa a Kaduna ko Plateau ko dai wasu sassa na arewa, kamar irin su jihar Benue haka da za gani ko Taraba. Kamar yadda ya faɗa ne, na farko akwai hassada, sannan na biyu kuma akwai san abin duniya. San abin duniya ta yadda duk inda ka duba a duniya ake rikici, ko su kansu ko gwamnati ce, in dai kuɗi ta kashe kan security ba a bincikanta. To a cikin wuraren da waɗannan abubuwan yake faruwa, akwai waɗanda suna nan su ne ƙashin bayan wurin, waɗanda za ka ga su suke tunzura wasu daga ciki, gurɓatattu daga cikinsu.
Kamar jagorori kenan?
E, su ne jagorori waɗanda ya kamata su hana wannan abin, amma saboda abin da suke samu. Alal misali, yanzu mai girma gwamnan jihar Kaduna, Nasir Ahmad El Rufa'i, sai da ya faɗa, ya ce shi jami'an tsaro ma sai da suka tabbatar mai da wannan magana. Suke cewa a wasu wurare a jihar Kaduna da inda shugabanni ne na addini ma suke tunzurawa a zo a yi wannan abin saboda su ɗauki hotuna su tura ƙasashen waje. Suna tura hotunan nan, daloli za su shigo kuma, saboda za su nuna a duniya, za su nuna ma 'yan uwansu an zalunce su, an yi musu ne. Kaga wannan san abin duniya ya kawo shi, saboda abin da suke suna kare manufarsu. Sannan na biyu akwai jahilci a ciki.
Shi kuma jahilci wace irin rawa yake takawa?
Jahilci saboda menene? Na san wannan gidana ne, nan nake zama, duk duniya ba inda zan da nake tunƙaho da shi Kamar shi, in kira nan ne gidana.
kamar sa.
Amma saboda rashin ilimi ko rashin sanin ya kamata, sai a sa ni in hana zaman lafiya a wannan wurin, in kawo abin da zai kawo asarar rayuka, asarar ci gaba ta ɓangaren tattalin arziki na wurin. Don duk wurin da zaka ga ake rikici, zaka ga wurin nan koma harkoki na komai ya ja baya a wurin.
Kuma ya tsaya gaba ɗaya.
To in banda jahili ni ina ganin ba wanda zai zo don kawai dan abin da zai samu. Sannan sai rashin aikin yi, saboda duk wanda zaka ga an ɗauko shi an kawo shi dan abin da za a san mai kwata-kwata ba zai bai taka kara ya karya ba. To amma saboda ba shi da aikin yi, sai ka ga dan an ce mai tashi ka zo ka aikata kaza, za ka samu wani abu kaza, sai ga wannan abin da za a bashi kamar wani uwa duniya ne na kuɗi da zai samu.
Kenan saboda dan wani abu da bai taka kara ya karya ba, sai zo ya abun da zai haifar da illa ga al'umma da asarar rayuka.
Dan wani abu da bai taka kara ya karya ba. Yawwa, zai haifar ma da gidan shi matsala, ya haifar ma da yankin shi matsala, ya haifar ma jihar shi matsala. To duka idan ka duba ka gani, duk mutumin da ya duba abubuwan da suke faruwa a ɓangare wasu sassa daga cikin jihar Kaduna, zai ga makasudin wannan abun wannan ne. Sai kuma hassada da ɗan uwana ya kawo, saboda yawanci suna cewa ɓangaren nan na masu addini kaza ne, ɓangaren nan na masu addini kaza ne.
Wato an wawware.
Alhali kuma dan uwa Malam Abdulaziz ya kawo kan maganan ma general gaba ɗaya na mutane. To mu dawo ma shi kundin tsarin mulki na Najeriya ma ya ba kowane ɗan ƙasa 'yanci ya zauna a cikin ƙasar Najeriya duk inda yake so.
A ko ina kenan.
Kuma ya ba shi daman ya yi addinin shi a duk inda yake so a cikin faɗin Najeriya. To saboda haka su suna hassada ga waɗannan sun zo sun zauna a wurin da ba nasu ba, yanda suke cewa kenan. Sannan kuma da garuruwan da zaka gani ma ba ma suka kafa shi ba, su ma zuwa suka yi aka ba su wuri suka zauna. Su ƙarancin masu addini kaza a wurin, sai in sun tashi kawai sai su fargan ma waɗannan ɗin, saboda in ka lura suna wannan ƙauyen ne ko suna wancan anguwan ne, su suna can, duk da sun fi su yawa, sai su fargan ma masu addini kaza, su zo su ce kuma dole sai mai addini kaza shi zai zauna a wurin nan.